Yarima Ashman, littafi na 7. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi Rama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Yarima Ashman, littafi na 7, yayin da a littafi na 6 muka dakata daidai inda Salim da ke rawarsa ya ce tabbas ne Anti Maryam. Yarima da ke kallonsa cikin jin daɗi yadda ‘'yan uwansa ke son gudan jininsa ya ce kada ku damu, zan ba ku 500,000 ku yi abin da kuke so ‘'yan ƙannena. Cikin murna suka ce mun gode yaya. Salim babu kunya ya wani rungumi Maryam suna murna Yarima zai basu su yi fati su cashe kenan. A gurin muka dakata. Yasmin sai kallon su take tana murna ita ma dan ta ji daɗin yadda suka nuna wa junansu kuma suka nuna jin daɗin cikin da ke gare ta. Sallamar da ya Umar ya yi ce ta tsaye da Maryam daga raɗar da take yi wa Salim a kunne. Shi kuwa ya Umar wani mahaukacin kishi ya taso masa ganin Maryam jikin wani har tana masa raɗa a kunne, kuma wai Yarima na gani ya ƙyale su. To wane ne wannan kuma? Yasmin da ta lura tsantsar kishi ne a idon ya Umar, a hankali ta ce, "Oh Salim, sai ka ce ba yayarka ba, kamar ƙanwarka," ta faɗa yayin da take masa amsa sallamar ya Umar tana kallon yanayin fuskarsa. To, wannan kenan. Yasmin da ta lura tsantsar kishi da ke cikin idon ya Umar a hankali ta ce, "Oh Salim, sai ka ce ba yayarka ba, kamar ƙanwarka," ta faɗa yayin da take amsa sallamar ya Umar tana kallon yanayin fuskarsa. Yarima kuwa tashi suka rungumi juna da ya Umar sannan suka gaisa, wanda ya Umar idansa kyam akan Maryam dan ya fahimci Salim kaninta ne, babu tazara a tsakaninsu. Cikin ɗauki ya Umar bayan sun gama gaisa ya ce wa Yarima, ya Ashman, ya bebinmu? Murmushi Yarima ya ce, "Baby, lafiya, tana ma gaida kam." Dariya aka yi gaba ɗaya. Salim da ke kusa da Maryam ya gaida ya Umar, ita kuwa Maryam tsintar kanta ta yi da jin kurya ya ganta babu ɗan kwali. Da sauri ta duka ta ɗauki ɗan kwalinta ta rufe kanta da ke da kitso cuku. Ya yi kyau, ya zuba mata ɗan dan gashin nata, kai ba a magana. Niyyar tafiya take yi, da sauri Yasmin ta ce, "Oh Maryam, ba za ki gaishe da ya Umar ɗin ba ne kenan, me kike nufi?" Juyowa ta yi sumsum kanta a ƙasa, yayin da Yarima ya kalli Salim ya ce, "Oya, je ya kawo ma yayan ku drinks." Babu musu ya tafi. Maryam kuwa kasa kallon ya Umar ta yi dan jikinta yana bata ita yake kallo. A hankali ta ce, "Ina wuni?" Yar dariya ya kafin ya yi magana, Amme ta shigo falon da kuyangunta biyu a bayanta suna ɗauke da plate. Ɗaya shaƙe yake da awara, ta ji kwai, ga wani boy a gefe ɗaya ya ji yaji, ɗaya kuma tsire ne ya sha kuli ga tumatir da cabbage a samansa. Yasmin da ƙamshin ya daki hancinta, ta lumshe ido, tuni yawun ta tsinke. Amme ta yi umarnin su ajiye gaban su Yasmin. Kallon ya Umar ta yi cike da kulawa ta ce, "Oh, bakin Turai, kai ne, yaushe ka dawo?" Murmushi ya ce, "Yau Ammi." Ya duka ya gaishe ta. Bayan sun gama gaisawa take tambayar sa Umma ya ce tana lafiya. Kallon Yarima Ammi ta yi ganin yana ƙoƙarin feeding ɗin Yasmin ta ce, "Oh son, please ka bi mun ita a hankali." Murmushi ya ce, "To Ammi." Ta fita. Yayin da Salim ya aje musu drink shi ma ya bi bayan Ammi. Maryam wacce ta yi shiru kanta a duke ganin su huɗu ya rage a falon ta yi saurin ɗago kanta tsab idanuwanta cikin idon ya Umar. Wani yar ta ji, ta yi saurin rufe fuskarta da tafukan hannayenta biyu alamar ta ji kunya. Kallon su Yasmin ta yi, hankalinsu na ga abinci da suke ci. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "To tunda ba za ki gaida ni ba, dawo nan." Ya nuna mata gefensa. "Ni bari na gaishe da ke." Cikin jin kunya ta dawo gefensa. Murmushi yayi ya ce, "My baby girl, ina wuni, ya kike?" Wani yanayi na jin daɗi Maryam ta tsinci kanta, wai ita ce ake kira da wannan sunan. Burinta shine ta samu irin kula da soyayyar da su Yarima da Yasmin suke wa junansu. Ashe za ta samu. O a katse ta ya ce, "Ba za ki mun magana ba ko?" A hankali ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillahi." Murmushi ya ce, "Amma ni me yasa ba za a kalle ni ba? Kina kallon wani gu daban kina magana, please kalle ni." Kallonsa ta sakar masa sanyayyen murmushi, shi ma ya mata. A hankali ya ce, "Yanzu ki je ki cire uniform ɗin nan ki dawo sai mu sake gaisawa ko baby na?" Maki kafaɗarta ta yi alamar a'a.
Lumshe ido yayi dan yana bala'in son mace mai shagwaba. Cikin rarrashi ce, "Oh baby, kina son mu bata?" Da sauri ta ce, "A'a." Ya ce, "To je ki canzo kayan." Babu musu ta tashi jiki a mace don duk kalaman ya Umar sun kashe mata jiki gaba ɗaya. Yana juyawa ya kalli su Yasmin, sai ya ga ita da Yarima suna magana ƙasa ƙasa suna dariya. Matsawa ya gunsu ya ce, "Oh, wannan dariyar da kuke yi da wa kuke kenan?" Sake yin dariyan suka yi gaba ɗaya. Yarima ya ce, "Eh, da duk wanda ya tsargu da kansa." So sake yaye ya ce, "Oh, iyayen baby, kuna cin abu babu tai, to sai na ci nima, ai amin bata baku ta ce ku kaɗai ba." Ya faɗa haɗe da ɗaukar awara guda ya kai bakinsa. Wani lumshe ido yayi yana jin daɗinta dan ya shi kuwa Yarima da yau ne ya fara cinta shi ma dan Yasmin ta fara yi masa rigima ya saka shi ya ci, ai ko ya ji da daɗi ya ci gaba da ci. Sake ɗaukar guda ya Umar yayi, kukan shagwaba Yasmin ta saka haɗe da aza kanta a kafaɗar Yarima ta ce, "Yaya, ka ga ya Umar ko zai cinye mun kayana, in ya so ya saka Maryam ta masa mana." Dariya Yarima ya ce, "Gaskiya broda za mu ɓata da kai, kai da ka zo taya mu rainon ciki da jinya sai kuma ka riƙa sata tana mun rigima, gaskiya ka bari. Allah ya Ashman, ka shagwaba yarinyar nan da yawa, yo ta yi rigimar ta mana sai me? Sannan na ji kin ce Maryam kai tsaye ko babu sai ko kyauta kenan ko?" Hararar wasa Yarima ya masa ya ce, "Lallai kada ma ka ja mammari Maryam ɗin, ai ba za ta sabu ba, zan ma gaya mata ko bayan auren ku dole ta ci gaba da kiran my prince da aunty." Kafin ya Umar ya yi magana su Kubura da Sale suka shigo falon. Nan fa fira ta kaure, hayaniya duk sun cika ma Ammi kunne da take bedroom. Fitowa ta yi suka gaishe da cikin jin murmushi ta ce, "To iyayen bebin da ciki, ko kuma part ku koma part ɗinku ku yi murnar ku a can." Dariya suka yi. Kubura ta ce, "Ai Ammi wani abu ma sai an haihu." Ta ce, "To Allah ya sa Allah ya sauke ta lafiya." Baki ɗaya suka ce amin. Tashi suka yi. A daidai nan Maryam ta shigo cikin gown lace green, ta yi masifar kyau don ba laifi duka gidan mata ta fi su kyau daga ita sai Hanan. Salim yana makale da ita sun jero, in ka gansu ba za ka ce kaninta ba ne. Wani kilas ya Umar ya saka mata a zuciyarsa ya ce, "Oh, wannan yaro duk inda za ta yana manne da ita." Su Yarima kuwa fita suka yi zuwa part ɗinsu, shi kuwa ya Umar tsayawa ya yi har su Maryam suka ƙara su ya kalle ta ce, "My baby, my baby girl, kin yi kyau." Cikin jin kunya ta dukar da kanta. Salim ya turo baki ce, "Ni ya Umar ban yi kyau ba?" Murmushi ya ce, "Oh sorry kaninmu, kai ma ka yi kyau walla." Dariya ya ce, "Yes, amma gaskiya za ku dace da kai da twins sister na, ni kuma kaga ƙarami ne, bani da budurwa." Dariya sosai ya Umar ya dan ya lura Salim akwai sa da barkwanci. Ita kuwa Maryam jin kunyar maganarsa ta yi. A hankali ya Umar ya ce, "My baby girl, me yasa ba za ki mishi budurwa ba?" Turo baki ta yi cikin shagwaba ta ce, "Ai yaro ne kuma baya son mata ko sun ce suna son sa." Murmushi ya ce, "Okay, mu je to ki mun rakiya, zan wuce gida ko?" Cikin shagwaba haɗe da yarinta ta ce, "To mu je ka gaishe da mamana ko my Salim," ta faɗa tana kallon Salim. Salim kuwa cewa ya eh gaskiya bara na je na fara sanar da ita. Yana faɗin haka ya juya ya tafi. Shi kuwa ya Umar a hankali ya kalli Maryam ya ce, "My baby girl, please ki bari zan zo sai mu gaisa. Kin ga ƙananun kaya ne a jikina yanzu, kin ji?" Kukan shagwaba ta saka masa ita a'a su je ko su bata. Shiru ya kafe ta da idonsa yana kallonta ganin yadda shagwabar ta mata kyau. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "To mu je ko, amma sai kin mun dariya." Kallonsa ta yi haɗe da yin dariya shi ma ita ya ce, "I love you my baby girl." Lumshe ido ta yi suka jera suna tafiya. A hankali ya ce, "Ko ba kya sona ne?" Rufe fuskar ta yi, hakan ya saka shi ya gane tana son sa. Har cikin falon Hajiya Rahama suka shiga. Samunta suka yi zaune kan kujera, Salim ya yi matashi da cinyarta yana mata taɓararsa da ya saba. Sallama ya Umar ya yi kansa a duke ya duka har ƙasa ya kwashi gaisuwa. Cikin sakin fuska mama ta amsa haɗe da cewa, "Umar, ka zauna mana kan kujera, ka saki jikinka, ainihin gidanku ne." Ya su umma? Murmushi ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Kallon Maryam ta yi ta ce, "Oh, kin yi wani tsaye, ki je ki kawo masa ruwa mana." Cikin shugaba ta ce, "To mama, Salim ya ɗaga mun cinya mana." Girgiza kai ta ce, "Oh, ko ina kuke ba za ku daina shiriri na naku ba ko?" Sai a sannan ya Umar ya yi magana ya ce, "Oh mama, Dama haka suke wannan shagwabar, suna hawa cinyan manya da su. Murmushi mama ta ce, wallahi ko Umar, ka gan su nan haka suke matsa min ni da aminsu da fitinar su, amma ai ba sa yi a gaban Yarima don sun san sauran. Maryam da ta ajiye lemo ta zuba a kwaf ta miƙa wa ya Umar ya sha kaɗan ya ajiye a gabansa. Mama ta ce, ki je ki saka a shiryo masa abinci. Ai da sauri ya ce, a'a mama, wallahi alhamdulillah, na gode sosai. Murmushi ta yi ta ce, kunya dai kake ji ko Umar? Tashi ya ce, na tafi ma. Mama godiya ta yi masa haɗe da cewa ya gaishe da Umma. Ya kalli Maryam ta ce, ki je ki raka sama na. Fita ta yi don raka sa. Mama ta yi ajiyar zuciya don har cikin ranta ta yaba da tarbiyyar Umar, fatanta shine Allah ya sa alkhairi. To ɓangaren su Yasmin kuwa, suna can fira kawai suke yi da yadda za su yi ta hidima in ta haihu. Su Kubura sun ci sun sha ita da Salis da sauran abokan Yarima. Suna nan zaune sai ga Maryam da ya Umar. Murmushi Yarima ya ce, oh broda, ba dai tafiya za ka yi ba? Ya Umar ya ce, eh lafiya, sallama dama na zo mu yi. Shagwaba Yasmin ta saka ita a'a ba zai tafi ba. Girgiza kai ya Umar ya ce, ai sai ki dai, ni kin ga tafiyata. Cikin shagwaba Yasmin ta ce, wato ka samu Maryam ko? Shine ka daina damuwa da ni. Dariya ya ce, eh. Hararsa Yarima ya ce, mun bata da kai. Su dai su Kubura dariyarsu suke. Da haka ya Umar ya tafi gida cike da shauƙin ƙaunar Maryam ɗinsa. Su masu Salis ba su bar gidan ba sai da aka kira magariba suka fita tare da Yarima ya wuce masjid. A wannan dare Yasmin ta yi baccin farin ciki da jin daɗi wanda bata taɓa yi ba a rayuwanta, because daren na daban ne a rayuwarsu. Ta ga abun da ake kira gata gun Yarima. Motsi kaɗan ya ce, my friends, me kike so? Yaya baby na yake? Za ki sha kaza ko za ki ci kaza? Za ki me? Kulawa sosai Yarima yake ba mu Yasmin, haɗe da lallaɓa ta kamar kwai. Washe gari bayan sun gama shiryawa, wanda Yarima da kansa yi wa Yasmin wanka da ruwan ɗumi, wai baya son ta wahala ita da bebin su. Ko da suka zo yin breakfast, kuka Yasmin ta saka masa, ita ba za ta ci komai ba sai tea da wainar fulawa. Cikin rarrashi ya ce, my friends, kin ga wannan kukan bai iya ta ba, bara na je na yi wa Ammi magana ta mike. Kuka ta fashe da shi, da sauri ya janyo ta jikinsa, kansa a gefen kafaɗar ta ya ce, menene kike kuka? Faɗa mun kin ji ko? A hankali ta ce, ni kai nake so ka mun da kanka. Zaro ido ya ce, ni kuma aikin san ban iya girki ba ko? Cikin kukan kisa ta ce, mu je a kicin sai na nuna maka yadda za ka yi. Tashi ya yi ganin tana shirin yi masa kukan rigimarta da baya so, haɗa mata tiɗin ya yi mai kauri a kwaf, sannan ya shassaɓe ta a kafaɗa suka nufi kicin. Kukun gidan yana ciki yana goge-goge, yana cikin kicin yana goge-goge, yana ganin su ya duka ya kwashi gaisuwa ya bar kicin ɗin. Kujera Yarima ya ja ya ajiye Yasmin ta hakimce samanta tana kurɓan tea ɗin. Nan ta ce ya ɗebo fulawa da ruwa, babu musu ya ɗebo, ta shiga nuna masa kaf yadda zai yi kuma ya yi. Sai dai tungun yankan albasa ya fara shan wuya, idanuwansa sai hawaye suke. Sannan ya yanka tarugu ciki ƙanana ƙanana. Ya gama haɗa komai sauran tuya, nan ta ce ya kunna gas. Bayan ya kunna ta ce ita da frypan zai mata. Toyuwar babu musu ya aza frypan ɗin kan wutar. Tana daga zaune tana kallonsa. Tana son yin dariya amma ta toshe bakinta, ganin yayi wuri-wuri da shi ba sabon ba sai zuba yake. Manja ya zuba, bayan yayi zafi ya zuba kullun fulawar ɗin, nan ta fara soyuwa. Ai sai ihu Yasmin ke yi, ita a yi sauri a gama ta ci, bebinsa yana jin yunwa. A haka da ya ci gaba da juya wainar ya saka lallausan hannunsa, aiko ya daska ne a take hannun ya yi jajir. Dama ga zungar yana masa dan yanzu a tarugu ke yawan ya yanka abun yana masa zuga a hannu, to kuma gashi ya zo ya taba abu mai zafi. Yasmin ko dukewa ta yi tana ta dariyarsa ta mugunta don sak abun ya yi mata a farkon zuwan ta gidan ya faɗo mata, wato guga da cakol da yadda ya rinka sanya ta tana sa hannu yana ƙona ta. Ai gashi shi ma ya ji yadda ake ji. Kallonsa ta yi ta ga ya ɓata fararen ƙananun kayan da ke jikinsa da fulawa haɗe da manja. Murmushi ta yi a zuciyarta ta ce, oh, yanzu in kuyangun nan suka shigo fa. Kallonsa ta yi ta ce, my prince, ka gama ne?
Cikin sauri bawan Allah ya ce, "A'a, saura kaɗan. Ko in kawo miki waccan wanda na fara gamawa?" Turo baki gaba ta ce, "Ni dai in." Murmushi ya ce, "To maman baby, ya haƙuri, saura kaɗan." Ida shanye shayin ɗin ta yi, sannan ta je ta rungume su ta baya tana kukan shagwaba. Ita kwashewa ya kashe gas ɗin haɗe da juyowa gabansa. Hannuwansa guda ya riƙe da plate ɗin wainar ya ce, "Mu je ko?" Maki kafaɗa ta ce, "Ni ka wanke hannunka tukun." Babu musu ya aje ya wanke hannunsa tas, wanda ya ja duk ya daska ne ga zingar da yake yana ta masa. Kallon kicin ɗin Yasmin ta yi, ta ga duk Yarima ya hargitsa. Hannunta ya ja suka nufo falo, sai wannan lallaɓa ta yake. Ya zauna haɗe da aza ta saman cinyarsa ya riƙa bata yana lallaɓa ta tamkar wata jaririya. Ita kuwa sai ci take tana lumshe ido don ta yi daɗi sosai. Gani ta yi ya ƙi ci, a hankali ta ce, "Yaya, ka ci mana." Girgiza kai ya ce, "A'a, ban ma taɓa cin ta ba tun da nake." Ai ihu Yasmin ta saka fafur, bata yarda ba. Shi ko bawan Allah ya ce, "To ki daina kukan, zan ci ai." A kan dole ya zauna suka kama ci, amma ba dan ya so ba. Suna nan sai ga su Maryam da Salim, Ammi ta aiko su da basket da ke ɗauke da farfesun kaji da tuwon su mambita, miyar ɗanyar kuɓewa. Sun sha mamakin ganin Yarima haka, juyawa suka yi ganin su haka, musamman ma da Yasmin ke zaune saman cinyarsa suna firar su ta soyayya. A zuciyar Maryam ta ce, "Ni ma haka zan yi wa ya Umar ɗina." Yarima ne ya musu magana haɗe da cewa su aje su tafi. Yasmin ta raɗa masa a kunne ita ya bar su, ya je ya wanka ya canza kaya tukun in ya dawo sa tafi. Suna niyyar tafiya Yarima ya tsaida su suka dawo. Tashi Yasmin ta yi daga jikinsa ta buɗe kulan ɗin. Lumshe ido ta yi ganin wanda yadda tuwon ya yi wani kyau, wani son Ammi da ƙaunarta ta ji ya sake shigar ta sabuwa. Kallon sa Maryam ta ce, "Gaskiya Amina tana ji da ni." Dariyarsu suka yi su duka. Ita haɗe da tambayar bebinsu ta ce yana lafiya. Nan suka fara firar yadda baddin Maryam zai kasance jibi. Shi kuwa Yarima ciki ya wuce don shiryawa. Agogo ne ya yi ƙara alamar ƙarfe 12 daidai. A lokacin kuma Hanan da Twins suka shigo falon. Da ihun murna suka faɗa jikin Yasmin. Salim kuwa haɗa rai yayi ya ce, "Kai sarakan surutu, ku bi mana ita a hankali, ba ita ɗaya ba ce, kada ku faɗa wa bebin mu." Hararsa Yasmin ta yi, a zuciyarta tana jin daɗin yadda dangin mijinta ke ɗaukin cikin da ke jikinta. Ta ce, "Ni ka rabu da su." Zama Hanan ta yi ta ce, "A'a anti, da gaskiyarsa ai." Bayan sun gaisa, ita ma Hanan sai murna take dan dama Ammi ce ta sanar da ita. Yayin da su Twins sai surutu suke yi wa Yasmin haɗe da tambayar ta wai za ta haifi bebi ya zama ƙaninsu, kuma za ta ba su bebi. Ita dai murmushi take, su kuwa sun Maryam da Salim na ba su amsa. Ana haka Yarima ya shigo falon da gudu, twins suka je suka yi hugging ɗinsa suna dariya. Sabar su yayi yana juyawa da su ya zauna a gefen Yasmin suka gaisa da Hanan ta yi masa murnar samun karuwar da yayi. Nan ya ce wa momin twins, "Dama kuwa zan je gidanki, amma tun da kin so shikenan." Dan murmushi ta ce, "Oh yaya, tun da anti Yasmin ta zo gidan nan baka sake zuwa gidanmu ba." Murmushi yayi ya ce, "Za mu je ni da ita ko my prince Yasmin, my princess?" Yasmin ta yar dariya ya ce, "Eh, har ma ki gaji da mu ko?" Dariya aka yi baki ɗaya. Yarima ya tashi ya shiga ciki. Babu jimawa ya dawo da keys ɗin mota ya bawa Hanan kyauta halak malak ɗinta. Ihun murna ta yi kamar wata yarinya tana ta jin daɗi haɗe da yi masa godiya don dama tana son a canza mata mota. Cikin murna ta nufi fat ɗin Ammi. Su Maryam ma sun taya ta murna. Nan su ma ya ba su kuɗin da ya yi musu alkawari don su je su yi shopping ɗin kayan yin birthday ɗin. Bayan duk sun fita, Yasmin ta yi ta masa godiya da addu'ar sake samun buɗi a dukiyarsa, wanda ba ƙaramin daɗi Yarima ya ji ba. Rungume ta yi a jikinsa yana shakar ƙamshinta. A nan yake labarta mata yadda ba shi shiryu da yadda suka yi da Salma har Allah ya kuɓutar da su daga sharrinta. Hamdala Yasmin ta ce, "Allah ya ƙara tsare mu." Ya ce, "Amin." Sagir ne ya sallama ya shigo falon dan dawowarsa kenan daga Dubai. Ya haɗo lefe na bikinsu wanda da tuni an yi kidnapping ɗin Yarima da aka yi, ya saka aka ɗaga bikin. Shi ne mama mata sanar da shi Yasmin na da ciki, ya zo taya su murna. Sallama ta yi, Yarima ya miƙe suka rungumi juna cikin farin ciki. Ya Sagir ya ce, "Oh yaya, ashe mun sami baby." Murmushi Yarima ya kallon Yasmin ya Sagir da ke gaishe su ya amsa haɗe da cewa, "Maman baby, ya baby na yake?" Ta ce, "Lafiya." Ya ce, "To ki kula mun da shi please."
Ita dai sun koyar da kanta kawai take ƙasa. Yarima ya ja shi suka zauna, yake tambayarsa saura sati nawa bikin, ya ce saura sati 2. Firarsu suke wanda duk firar ta bebin da za a haifa ce. Wayar ya Sagir ta yi ringing, in babu ɓata lokaci ya ɗaga, ganin su yi ɗin shi ce. Hands free ya saka wayar don su yi wa Yarima jaje. Taslim, wato amaryar Sagir, ta ce, "My blood, ashe matar ya Ashman ciki ne da ita." Murmushi yayi ya ce, "Eh wallahi." Cikin taya su murna ta ce, "Gaskiya na ji daɗi, ka ce ina taya su murna, ina gaida bebin mu da mominsa." Ai da sauri Yasmin da ke murmushi ta ce, "Ai ko ga mu muna amsawa, kuma bebinki ya ce fushi yake da ke, sai kin zo zai amsa gaisuwar ki." Da sauri Taslim ta ce, "Oh my blood, ashe kuna tare, har na ji kunya." Dit ta kashe kiran. Murmushi Yarima wanda har cikin ransa yana jin daɗi da farin cikin ganin yadda danginsa ke nuna farin cikinsu akan gudan jininsa. Allah dai ya nuna masa ranar da Yasmin ɗinsa za ta haifa masa bebinsa, amin. Kiran sallar azahar ya saka su miƙewa suka wuce masjid. Ɓangaren Salma kuwa jiki ba ƙwari ta shige motarta ta nufi gida. Sai dai maganganun da Yarima ya gaya mata sun tsaya mata a rai, da kuma Bash ya bata mamakin duk da bata san shi ba. Amma wanda ya haɗa ta da shi ya sanar da ita dan iska ne na ƙarshe. Ashe kuma ya shiryu. Ita a haushinta da ya maganganun da Yarima ya gaya mata a gaban Bash ya ƙara zubda mata kima. Lallai ashe duk abin da mutum ke yi, ko mai kyau ko mara kyau, zai bi ka ko bayan ka bar abun nan. Jiki ba ƙwari ta iso gida, ko abinci bata ci ba, ana gama isha'i ta yi bacci, babu yin sallah dan dama ba yi take ba. Rabon da ta yi ta mamanta. Da misalin ƙarfe 3 Salma ce sai juyi take kan bed, idon ta a rufe, ta yi sharkaf da zuba kuma ga hawa yana zuba. Zuwa can ta fara ihu tana cewa, "Wayyo, wayyo Allah, na bar lesbian, ba zan sake ba." Buɗe idon ta ta yi ta tashi zaune, sai zara ido take, ta yi bala'in tsorata. A fili ta ce, "Oh ni Salma, me ke shirin faruwa da ni?" Sai ta kama hawaye haɗe da cewa, "Dama haka ake ma masu lesbian azaba da marasa yin sallah, oh na shiga uku na." Sai waige-waige take yi, da gudu ta fito tana ihu haɗe da kiran mominta. Kicibu suka yi da mominta, da sauri ta faɗa jikin momin tana kuka mai cire jikinta sai rawa da kyarma yake. Ita kuwa momin cikin damuwa haɗe da tsorata da ganin yadda ‘yarta ta birkice a lokaci guda, sai jijjiga ta take tana tambayar ta lafiya, me ke faruwa ne? Kuka kawai take. Ta je, "Momi, mu je ɗaki na miki bayani." Ba musu ta bi ta har bedroom. Bayan sun zauna cikin kuka ta sanar da momi cewa tana lesbian kuma ba ta sallah. Salati momi ta yi, sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Oh ni Habiba, na cuci kaina, na ɓata muku tarbiyya ta hanyar sangarta ku, ku yadda kuke so, gashi kin lalace, wai ko sallah ma ba kya yi." Salma wacce kanta ke duke ta ɗago tana kuka ta ce, "Yanzu na yi mafarki ana mun azaba a kabarina da macizai da kunamai, ga duhu da zafi, ga wasu irin halittu na daban, kuma ana mun azaba da wuta saboda rashin yin sallah. Wallahi wallahi momi na tuba, na bi Allah, na bi ku." Ajiyar zuciya momi ta yi ta ce, "To shikenan, tun da kin shiryu ki yi ta istighfari, Allahu gafurur rahim ne. Amma please in daɗin ki ya dawo kada ki sanar da shi, kin ji? Tun da baya gari." Ta ce to. Momi ta ce, "Yanzu ki je ki kwanta kafin asuba ta yi." Cikin tsoro ta ce, "A'a momi, mu je fat ɗinki." Nan ta bi ta suka je. Washe gari sai da momi ta koya wa Salma alwala da yadda ake sallah saboda ta mamanta. A cikin kwana 2 Salma ta yi bala'in yin sanyi, ko magana ba sosai take yi ba. Gashi ta shiga Islamiyya ta matan aure a nan anguwarsu. Burinta yanzu ta yi aure, bautar Ubangiji, sannan ko za ta fara aiki. Ko da daɗin ta ya dawo, ai shi kanshi ya ga canji a tare da ita. Ga shiga Islamiyya ta shiga wanda ya ji daɗin hakan sosai har cikin ransa. Tun lokacin da Salma ta shiryu ta daina amfani da layinta, ta rufe, daga baya kuma ta buɗe ta fidda numban Bash, sannan ta karya layin ta canza wani. Sai dai me, ta rasa dalilin da yasa ta cire numbar Bash ta saka a nata layin, kuma take yawan tuna shi. Su Yasmin kuwa sati 2 kenan da gane tana da ciki, amma kullum gidan ne cike yake da jama'a a hangi da abokan arziki zuwa taya su murna samun wannan ciki. Baban Malam har gida ya aiko da rubutu a jarka Yasmin ta yi ta sha kullum safe da rana, da ya ƙare a sanar da shi ya yi mata wani, insha Allah za ta sauka lafiya.
Uban gayyar kuwa, wato Yarima, sai da ya sati ɗaya baya zuwa ofis. Yana leƙe da princess ɗinsa kuma maman bebinsa, sai dai jama'a suka matsa masa tukunna ya koma ofis saboda son ganinsa ko ya taimaka musu. Su masu Salim da Maryam bayan sun yi birthday ɗinsu, ainihin part ɗin Yasmin suka tare ana rainon baby da su. A yanzu haka shirye-shiryen bikin ya Sagir ake, wadda yau ake yin kamu dina, kuma a gobe Hajiya Babba za ta zo ta ga Yasmin ta zo biki. Yasmin ce tsaye ta kalli agogon hannunta ta ga ƙarfe 11 saura minti 15. Maryam shiru bata dawo ta zo ta sanar da ita ta zo a yi mata ƙunshi da kitson biki ba. Zama ta yi, gashi dama tana jin haushi Yarima ya yi mata wayo ta yi bacci ya yi tafiyarsa. Ƙarar buɗe ƙofar ne ya saka ta kallon mai shigowa. Maryam ce. Hararar ta Yasmin ta yi ta ce, "Shine kika yi zaman ki ko?" Murmushi Maryam ta yi ta ce, "Sorry maman bebin mu, ki zo mu je a yi miki lallen da kitson." "Ni sai an miki za a mun lallen. Ba zan yi kitso ba, salon zan je yanzu." Ya tsini fuska Yasmin ta yi ta ce, "Na ji, mu je." Murmushi Maryam ta yi ta ce, "Ni fa yanzu anti ce, sai na gaya ma ya Umar na ce kina yawan aike na." Dariya ta ce, "Ki sa niyya ai abun ma ba zai zo ba gun kanmu." Turo baki Maryam ta ce, "La anti, ya ce zai zo fa, please, da gaske kike?" Dariya Yasmin ta yi, jar beautiful point ɗinta ya lutsa, ta ce, "Tsokanar ki nake." Ihun murna Maryam ta yi ta ce, "Wallahi da har na ji ni kamar mara lafiya," ta faɗa yayin da suka bar falon suka nufi part ɗin Ami. A hanya Maryam ke sanar da Yasmin gobe Hajiya Babba za ta zo. Shiru bata ce komai ba, amma cikin zuciyarta ba ta son zuwan wannan fitinannen tsohuwar ta. Suna isa suka samu falon duk baƙi, 'yan baƙi da 'yan uwa. Zama Yasmin ta yi yayin da mai kitson ta matso don farawa Yasmin. Ga mai yin lalle gefe ita ma za ta mata, ga kuyangunta a gefenta ko in tana buƙatar wani abu. Bayan Yasmin ta zauna sun gaisa da mutane, lura ta yi da wata budurwa, amma daga ganinta ba yarinya ba ce, sai wannan hura hanci take tana shan ƙamshi. Ta yi mata ƙuri da ido, ita ma Yasmin kicin kicin ta yi da fuska don ba ta ɗaukar raini gun kowane sakarai. Har an fara tsagar kitso ta ce a dakata. Tashi ta yi ta bi bayan Maryam da za ta tafi gun salon, ta tsaye da ita suka tsaya gefen hanya. A hankali ta ce, "Maryam, wace ce mai light blue na atamfa, wace ce ita?" Tsaki Maryam ce ta ce, "'Yar ƙanin Ammi ce, ita wai ya Ashman take so." "What?" Yasmin ta katse ta tana zaro ido don wani mugun kishi ne ya taso mata. Dariya Maryam ta ce, "Mai da wukar, wallahi yaya baya santa ko kaɗan. Ke ko fuska baya sakar mata. Ita da yayarta suka zo yau gun biki. Na san kila su yi kwana 3. Sunanta Ilham." Ajiyar zuciya Yasmin ta ce, "Na ga sai wani harare harare take." Maryam ta ce, "Kila haushinki take ji." Ya tsini fuska Yasmin ta ce, "Zan kuwa yi maganin ta wallahi, dan my prince na nawa ne ni kaɗai, babu wata ya mace da za ta kusance shi." Murmushi Maryam ta yi tafiyar ta abunta, ita kuwa ta shigo ciki aka fara mata kitso da lalle. Kaɗan kaɗan Ammi ta leƙo ta zo gun da ake wa Yasmin kitso, ta yi ta tambayar ta me take so, me za ta ci, wani abu, sai dai ta yi murmushi cikin jin kunya ta ce a'a. Ita kuwa Ilham da yake zaune kan kujera tana kallon su kuma tsaf Yasmin ce matar Yarima, duk da ba su so bikin ba saboda tana kishi, kuma ko yanzu tana kan bakanta na son shi. Ta yi shiru duk da ta tsorata da yadda ta ga kyawun Yasmin, amma wani gefen na zuciyarta tana jin daɗin an ce ai baya son ta aka yi auren. Don haka a fili ta yi doguwar tsoka ta ce, "Aikin banza, cusa kai ba ƙwarjini, wanda ake yi don shi bai damu da mutum ba. Shara ta fisa daraja." Shiru aka yi, mutanen da ke ɗakin suna mamakin ta to da wa take wannan maganar. Yasmin kuwa tsaf ta gane da ita take, murmushi ta yi ta kalli agogo ta ga bai fi awa guda Yarima ya dawo ba. Ta san da ya je fat ɗinsu ya gabata can nan zai zo. A zuciyarta ta ce, "Zan baki mamaki yarinya." Tashi ta yi ta ce wa kuyangunta su je a wanke mata kunshin ta yi sallah, daga baya a yi da kitso. Babu musu suka bi ta. Bayan an wanke ta yi sallah ta dawo aka ci gaba da yarfa mata ƙananuwan kitsonta da ya masifar ya zubo ya mata kyau a gadon baya. Kaɗan kaɗan ta duka agogo, kaɗan kaɗan ta duba ta duka agogo, kaɗan kaɗan ta duka ta duba agogo, har ƙarfe 2:26.
Aka gama kitson, ta sanya Rima na hanya. Sallaman kuyangunta ta yi da masu kitson. Falon ya rage daga ita sai kuyangun Ammi da Ilham, sai wasu baƙi su biyu. A daidai nan Maryam ta shigo, ta dawo daga gun salon. Tana fara ta ce, "Anti, ga yaya can ya dawo." Ba ai bata ida ba Yarima ya shigo cikin falon. Tashi Yasmin ta tana turo baki ta juya bayanta. Shi ko bawan Allah bai damu da mutanen da ke falon ba. Da Yasmin kawai yake. Da sauri ya saki jikar hannunsa, murya a sanye ya ce, "My princess, wa ya taɓa mun ke kike fushi har ya shafe ni?" Nufarta yayi tana janyo ya janyo ta jikinsa, sai shagwaba take ta rufe ido. Dagowa ya fuska babu walwala ya kalli Maryam da kuyangun da ke falon. A tsawace ce, "Ku faɗa mun waye ya ɓata mun rai, ko yanzu ku fuskanci ɓacin raina." Ita kuwa Ilham mutuwar zaune ta yi tana kallon ikon Allah. Lalle anya mutumin nan haka ta basa kuwa? Amma kuma a ƙwayar idonsa ta gane son ta ne kwance a ciki. Yasmin kuwa ganin zai tara mata jama'a a cikin taron 'yan biki ta sa ta faɗa jikinsa ta yi masa raɗa, don dama abin da take so Ilham ta fahimta kuma ta fahimta. Ita kuma Maryam tsaf ta bani Yasmin, amma ta gane abin da Yasmin take nufi, amma sai ta waske da cewa kila matsalar ta ba na nan bane gaskiya, dan babu wanda ya isa ya bata mata rai. Ina agun ban gan shi ba. Ina fatan ka tafo mata da tsarabarta. Murmushi ya ce, "Eh my sister, na ji daɗin yadda kike kula mun da antinki. Zo mu je ni ma na miki kyauta." Ihun murna Maryam ta ce, "To ya yaya, mu je na take muku burki. Daddy and mommy na baby mu." Murmushi Yasmin ta yi suka nufi ƙofar fita. A sannan Yarima ya ga yayar Ilham da wata ƙawar Ammi suka gaisa, ko Ilham ɗin bai kalla ba kuma ya ganta. Wato in haka fa wata Hausa ce daban ko? To ko Ilham ɗin bai ma magana ba kuma ya ganta. Ficewa suka yi daga faɗin suka nufi nasu. A wajen falo suka samu ledoji guda biyu kan kujera, ɗaya Yarima ya ɗauka ya ba Maryam. Baki washe ta karɓa haɗe da cewa, "Na gode sosai yaya, Allah ya sauke antin mu lafiya." Yar dariya ya ce, "Amin ya Allah." Nan ta fice. Kallon Yasmin ya ce, "Wacce ta turo ki gaba?" Murmushi Yarima ya kalli hannayenta da santala-santalan kafafuwanta a fili ya ce, "Wow my princess, masha Allah, gaskiya ya kyau lallen nan. Wace ce ta miki shi in mata kyauta? Zo in gani mana." Make kafaɗa ta yi ta ce ba za ta zo ba. Yar dariya ya ce, "Ni ko big baby." Yana nuna kansa, dariya ya bata, aiko ta dara haɗe da faɗawa saman cinyarsa. Lumshe ido ya dan dama yana jinsa cikin buƙatuwa tunda aka ce Yasmin na da juna biyu, yau 2 weeks bai sake yin sai da ita ba. A hankali ya ce, "My prince, na yi missing naki sosai." Sake shigewa jikinsa ta yi yayin da hannuwanta na cikin nasa yana wasa da su don lallen ya yi masa kyau matuƙa. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ni ma." Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ni ma haka, ai yanzu ka dawo muna tare har zuwa lokacin da za mu tafi gun kamun amarya ko?" Ya tsina fuska ya ce, "Kamun amarya fa kika ce? Ai da kunya na je yana ƙanina, kuma ke ma ba za ki je ba, gaskiya ba zan iya ba, kawai wasu gardawa su kalle mun ke. Ai da sake wallahi zan iya ƙwaƙƙwallawa mutum ido in yana kallon ki." Cikin shugaba ta ce, "Ni dai tare za mu je Allah kuwa. Kana liƙe da ni, ina liƙe da kai, ka ji yaya?" Sinsinar ta yake cikin wata murya ya ce, "Ban yarda ba." Ihu ta kama yi da birgima a jikinsa, wai a abebinsa na son ya je gun kamo uncle ɗinsa. Shi kuwa kamar wani yaro ya ce, "To my princess, tunda small baby na yana so na haƙura. Lallai kan tunda small baby na so, ai dole ya haƙura." Cikin jin daɗin maganarsa ta ce, "Yauwa ko kaifa, mu je kai wanka." Am ina ma tsaraba ta. Yar dariya ya jawo ledar da ke gefensa ya ce, "Gashi." Haɗe da zama ya janye ɗan kwalinta yana yaba kitson da aka mata. Ledar ta buɗe, dan kwaleliyar kaza ce gasassuwa guda biyu, ga ice cream nan suka ci suka yi kat haɗe da aza drink sama. Jan ta yi wai su je su yi wanka.
Babu musu ta bisa, dan yanzu mugun shagwaba take yi masa. Da kansa ya mata wankan, ta riƙa fitowa. Bayan ta gama shafawa ya fito, a kuma lokacin wayarta ta yi ringing. Ɗagawa ta yi ganin Maryama ce, nan ta ji ta ce, "Okay, gari nan zuwa." Kallon Yarima ta ce, "Yaya, bara na je a yi min kulliya." Lura ta ya wani kicin kicin da fuska, bai ce komai ba. Shiru ta yi ita ma. Kallon ta yayi ya ce, "Ki je mana." A hankali ta ce, "Yaya, na fasa, na ga kamar baka so dama, saboda kai za mu, tunda baka so ina ga a bar shi kawai, dama dama akwai wahala kuma ga za walla." Ta faɗa fuska sake dan ta fara lura kishi ne yasa shi yin haka. Shi kuwa tausayinta ya ji ganin a maganarta babu tsiwa ko rashin kunya, shi yasa yake son ta saboda ba ta masa musu ko gaddama. A hankali ta zo ta yi hugging ɗinsa ta baya. Lumshe ido ya jin na shanunta na gugar bayansa, wanda dama ko a toilet jurewa kawai yayi. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Baby, ki je a yi miki kwalliyar, ina jiran ki, kin ji?" A hankali ta ce, "To yaya, amma wanne kaya zan saka?" Bai juyo bai ce, "Zan fito miki da su." Bata ce komai ba ta fito, don ta lura kamar yana da buƙata, don ita tausayinsa take ji, don ta san yana da yawan buƙata. To wannan kenan. A iya nan gurin akwai wani darasi wanda nake son ku gane, ku masu saurare, especially mata, saboda watakila ta yiwu idan muka wuce ba za ku gane wani darasi ake magana a kai ba. Akwai wasu kalamai da ta faɗa, ko in ce wasu yanayin tsarin rayuwar Yasmin. Kun ga dai tana da rashin kunya, amma ko sau ɗaya ba ta ƙoƙarin jayayya ko musu da mijinta. Idan ya ce ta yi, yi take. In ya ce ta bari, bari take. Idan kuma ta ga abu sai ta tursasa shi ne tukunna zai amince, to ba ta tursasa shi. Kun ga wannan ma wani salo ne na daban. Saboda haka take care of that, mata, ‘yan mata, matan aure, zawarawa. Idan dai ke mace ce, ki riƙe, ki adana, ki ɗaure shi a bakin zaninki, ya kasance tare da ke domin yau da gobe. Kin san salo-salo, kowace da kalar tata, kuma ana tsintan komai a rayuwa da ɗaiɗaya ne har a haɗa. Ko masu ilimi da kuke ganin su, wanda kuke ganin su da ilimi, ba rana ɗaya ne ilimin ya taru ba. A ɗauko, a ɗauko, a ɗauko, a ɗauko, a haɗa. Saboda haka na dakatar da haka don na tunatar da ku abin da ke gurin ku ɗauka. Ba kowace bace za ta tuna hakan. Na gode ko mu ci gaba da labarinmu. Haka da je aka yi mata makeup mai kyau, ba ta hauka ba. Su kansu masu makeup ɗin bayan sun gama sun yaba da kyawun da ta yi. Ana idarwa ta nufi bedroom ɗinta, ta samu Yarima ya gama shirinsa cikin suit dark blue, suman kansa ya sha gyara, sai wani kamshi ke fita a jikinsa. Tuni Yasmin kanta ya faso ganin mijinta ya yi kyau, kuma ko ina ya kai mijin da za a fita da shi tsara. Shi kuwa murmushi ya yi ganin yadda take kallonsa, ya san ya yi mata kyau. Buɗe mata hannunsa yi da musu ta faɗa jikinsa. Cikin shugaba ta ce, "Yaya, ni dai ba na son ‘yan mata su kalla min kai a haka, kaji?" Ta faɗa ne haɗe da sakin kukan shugaba. Cikin dabara da rarrashi ya taya ta, ya saka kayan fitingon ɗin dark blue ta yi rolling. Yo, ai shi ma tuni kishi ya taso masa, dan in ba wanda ya san Yasmin tana da aure ba, to babu wanda zai ganta ya ce wai tana da aure, saboda ta yi kyau, ga ƙuruciyarta ta fito sak, kuma ba wai shigar 'yan mata ta yi ba, dan ta rufe jikinta da tufafuka masu kyau. Shi kuwa Yarima duk gani yake mazangun za su yi ta kalle masa ita. A hannunta ya kama zai yi magana, wayarsa ta yi ƙara. Bayan ya yi sallama na ji ya ce, "Okay, to gani nan zuwa." Ya kashe wayar haɗe da kallon Yasmin ya ce, "Baby, mu je cikin gida, ku tafi ke da su Maryam, na same ku a can, ana nema na ofis." Maƙi kafaɗa ta yi haɗe da cewa, "Ni ban yarda ba." Hannunta ya kama ya ce, "Ki yi haƙuri na dawo, kin ji baby na, nema na ake kuma ban san sadda zan dawo ba, da sai mu tafi tare." A hankali ta ce, "To yaya, mu je." Hancinta ya ja ta ce, "To maman baby." Murmushi suka yi a tare. A cikin falon Ammi suka samu Maryam tana ta sarfi, ta yi kyau cikin gown purple. Duk mutanen da ke gun kallon su Yasmin suke yi gani kyawun da suka yi da matuƙar dacewar su. Maryam na ganin su ta ce, "Wow, perfect match.
Please yaya, bara na yi selfie da ku. Murmushi suka yi. A daidai nan Ilham ta fito cikin gown maroon, sai in iya yi take tamkar wata tsohuwar. Idanuwanta suka hasko mata Yasmin da Yarima rungume da juna, Maryam na musu hoto. Tsaye ta yi can kuma ta yi tsaki ta fita, wanda Yasmin na lura da ita. Wayar Maryam ta yi ƙara, ɗagawa ta yi cikin kashe murya ta ce, "My heartbeat, eh, gani nan zuwa." Nan ta kashe kiran, ta ɗago da niyyar magana, ta ga Yarima da Salim sun mata ƙuri da ido. Dariya ta yi tana sosa kai. Yarima ce, "Oh, wato gabana kike soyewa ko?" Yasmin ta ce, "My friends, ya Umar ne, mu je kai ka tafi gida tunda zaka je, mu kuma mu wuce." Fitowa suka yayin da hannun Salim na cikin na Maryam tana masa faɗa ya yi tafiyarsa gumbal sai yanzu ya dawo. Guard ɗin Yarima suka buɗe masa mota zai shiga, ya hango ya Umar tsaye cikin suit purple, ya yi kyau na ɗaukar hankali, sai jifar tauraruwarsa yake da wani irin killer smile. Ƙarasowa ya Yasmin ta yi ihun murna, wani kallo Yarima ya mata ta nutsu. Gaisawa suka yi da Yarima, ya ja shi gefe ya yi masa gargaɗin ga big babynsa da small babynsa, ya kula masa da su kafin ya zo. Yasmin kuwa mijinta ta bi, sai da ya yi mata kisses zafafa kamun nan ya tafi, haɗe da barin guard ɗinta da za su bi Yasmin zuwa gun kamun. Bayan Yarima ya tafi, ta matsa kusa da su ya Umar da Maryam, sai Salim da ke gefen su. Murmushi ta ce, "To ku zo mu je ko?" Maryam ta ce, "A ai my man ya zo da motarsa, sai dai mu je da my Salim, gaskiya ni shi zan bi." Baki buɗe Yasmin ke kallon Maryam. Shi kuwa ya Umar murmushi ya ce, "Yes, ku je ke da Salim." Turo baki Salim ya ce, "Na gaji, ni ma soyayya nake so wallahi, kowanne na da budurwarsa, ni bani da ita gaskiya. Anti Maryam, ki yi min budurwa kin yi." Gaba haɗe suka yi dariya. Yasmin ta ce guard ɗin su su shiga motar su bi su a baya, sai su shiga motar ya Umar ɗin gaba ɗaya. Haka kuwa aka yi, Maryam ta hakimce gidan gaba, Yasmin da Salim gidan baya. Sai dai Yasmin ta yi mamakin ina ya Umar ya samu wannan zuƙeƙiyar motar. Suna isa gun da za a yi kamun. Suka yi fakin ɗin motocinsu. Yasmin da Salim suka fito suka bar Maryam ita da ya Umar ɗinta. Masha Allah, gurin kamun ya yi kyau, ya sha decoration mai kyau. Nan guard ɗin suka fito, Yasmin ta ce su tsaya a nan, ai suna hanginta. Salim kuwa ya ji haushin barinsa da Maryam ta yi. Kallon Yasmin ya ce, "Anti, mu je ciki ko?" Babu musu ta bisa, suna hira suka shige ciki dan akwai mutane, amma amarya da ango ba su iso ba. Ƙuri da ido aka yi wa Yasmin dan waɗanda ba su santa ba sun yi zaton ita ce amaryar saboda tsabar kyawun da ta yi. Wani iri ta ji ganin idon jama'a a kanta. A wasu fararen kujeru Salim ya ce su zauna. Zamanta ya sa aka gane ba amarya ba ce. Gefen ta kalla ta ga Ilham sai cika take tana batsewa, ya tsini fuska ta ci gaba da kallon wasu 'yan mata da ke sanye da ankon kamu. Nan suka fara fira da Salim. Mutane na ta shigowa, can sai ga Maryam ta shigo haɗe da nufarsu. Murmushi Yasmin ta yi ta ce, "Kun gama love ɗin?" A hankali ta ce, "A'a, ki zo ga amarya can da ango za su shigo yanzu." "To mu je, mu za mu take musu birki, kowace mace da partner ɗinta, ke sai mai Salim ya zama partner ɗinki tunda ya baya na." Ta faɗa tana dariyar tsokana. Hararanta Yasmin ta yi ta ce, "Kin manta ko? Ai ba dawwama zai yi ba, yanzu zai dawo. Na kira sa yanzu bata shiga ba, na san gun da yake babu network." Tashi suka a hanyar fita Salim ya ce, "Wato ni ga wanda bashi da kowa ko zaki ce ni ne partner ɗin anti ko?" Dariya Maryam ta ce, "Sorry my Salim, a yau zan maka budurwa, kada ka damu." Ita dai Yasmin bata ce komai ba, hankalinta na ga jama'a da kuma ango da amarya, dan ba ƙarya sun wanku sun yi kyau da sheƙi. Ya sagi bakin nan ya ƙi rufa tamkar wani wanda gefen suka bi. Maryam ta matsa kusa da ya Umar ɗinta, yana gefe tana gefe. Yasmin kuwa ganin mazan ƙurin sun sa mata ido yasa ta yi gaba gab da su ya Sagir ta tsaya. Shi kuwa Salim ganin Yasmin ta ɓace masa ya saka shi komawa bayan da MC ya fara bayani a natsu. Yanzu amarya da ango za su shiga cikin hall ɗin. Muntasir, wato babban aminin ango, saurayi mai tashe da naira ya haɗu ba laifi, shine a bayan suya Sagir. Sai aka kira sa a waya, sai ya bar gun ya je wayarsa ya gama ya nufo gun. By surprise ya ga wata balarabiyar yarinya ko shuwa arab ce oho. Gaba ɗaya Yasmin ta tafi da imaninsa, dan shi ya cika jin kai, yana ganin babu wacce ta kai matsayin da zai kula ta a gun bikin. Kawai ya ga Yasmin wacce bai taɓa ganin bahausha kyakkyawa kamar ta ba.
Matsawa ya yi gefenta, bai yi magana ba, yana kallon ta. A kuma lokacin suka fara shiga hall ɗin. Ita dai Yasmin ta ji ƙamshin turare a gefenta, kawai ta juyo suka haɗa ido da shi. Ya sakar mata murmushi, saurin kau da kanta ta yi, gabanta na dukan tara tara don ta san Yarima ya ga haka akwai rikici, dan shi ma ba zai rage masa ba ballantana ita. Suna ida shiga ta yi maza ta nufi gun kujeru ta zauna tana kallon masu shigowa. Shi ko Muntasir ƙoƙari yake shigar da kansa gun wannan zuƙeƙiyar budurwa, zama yayi yana hangen duk wani motsi nata. Ita kuwa Yasmin tana ganin kowa ya zauna ya natsu, ta sake kiran Yarima. Cikin sa'a ta shiga, babu magana ta sakar masa kukan shagwaba. A hankali ya ce, "Sorry maman baby, gani nan ina hanya, kin ji? Ki daina kukan. Babu dai wanda ya takura ki ko? Ya Umar bai miki komai ba ko?" Cikin shagwaba ta ce, "Eh, ni kai nake so ka zo yanzu, kowace da mijinta ko saurayinta banda ni." Cikin rarrashe ce, "Gani nan baby na, kin ji?" To, ta ce ta katse kiran. A daidai nan kuma MC ya buƙaci ango da amarya haɗe da abokanansa da 'yan uwansa a fito tsakiyar fili. Nan kuwa ya Sagir ya fito riƙe da hannun Taslim. Nan aka tashi ana musu barin kuɗi. Maryam da ta ga babu Yasmin ta fito ta zo ta jata suka shiga cikin filin rawar. Ita kuma ta fito da kuɗi tana ma Yasmin liƙi. Kafin Yasmin ta yi magana ta yi mutumin ɗazun na mata liƙi da dollars. Ƙoƙarin fita take yi daga cikin filin rawar, tana juyowa ta ga Yarima ya nufo su yana kallon su. Lallai kan. Ƙoƙarin fita take daga cikin filin rawar, tana juyowa ta ga Yarima yana nufo su. Wani mummunar faɗuwar gaba Yasmin ta ji saboda yadda ta ga Yarima fuskar nan tasa babu annuri, kamar bai taɓa dariyar. Kallo ɗaya zaka masa ka gane ransa a ɓace yake. Idanuwansa sun yi jajir, jijiyoyin kansa sun tashi raɗo-raɗo, sai huci yake. Domin tun da ya shigo hall ɗin nan idanuwansa suka hango masa wannan guy ɗin yana ma Yasmin leƙi. Zuciyarsa ke tafasa, wani kishi mai zafi ya taso masa. Nufarsu kawai yake, a zuciyarsa na cewa kawai ka kashe sa ka huta. Ita kuwa Yasmin jikinta sai rawa yake ganin Yarima gab da su. Shi ko Muntasir ko a jikinsa don bai san abin da ke faruwa ba. Kokarin fito da wasu dole ɗin yake, ganin na hannunsa sun ƙare, ya ji an masa wata irin fincika, da sauri ya ɗago kansa ya ga Yarima ne yayan Sagir. Huci kawai yake kamar mayunwacin zaki. Ya saka hannuwansa yi wa Muntasir wata muguwar shaƙa cikin tsantsar ɓacin rai ya ce, "Kai, kai wawan ina ne? Me kake nema a gun matana da kake mata liƙi da dollars? Ko kana so ka ce bani da arzikin yi mata liƙi ne?" Iye, ya faɗa a tsawace. Hakan ya sa mutanen da ke gabansa kallon su. Shi ko Muntasir saboda shaƙa ko magana baya iya yi, sai tari yake. Yana so hannuwansa don ƙwatar kansa. Ita kuwa Yasmin ta tsorata gudunta kada ya kashe sa ya watsa taron bikin. Muryar Salim ta ji yana cewa, "Please yaya, sake sa, kaga bikin ɗan uwanka ake yi, kada ka lalata masa taro. In an gama ka masa hukunci, kaga hankalin jama'a ya fara dawowa kanku." Yana huci ya hankaɗa Muntasir har sai da ya bige wasu mata da ke gefensa. A zafafe ya ja hannun Yasmin kamar zai tashi sama suka bar hall ɗin. Shi ko ya Sagir bai san wainar da ake toyawa ba. Salim ko fita yayi ganin Allah ya sa Yarima bai banna ba, ya nufi gun su Maryam da ya Umar. Yarima ko kallonsa bai ba. Ya buɗe mota ya saka ya dawo a tsiwace ya ja motar da mugun gudu. Gaɗinsa suka bi su a baya da sauri ganin irin gudun da Yarima ke yi. Tuƙi yake a zuciyarsa na masa zafi. Kadda a ce yaron nan son Yasmin yake. Dole ya ɗauki mataki. Me yasa ma ya ji maganar Salim? Ya ƙyale Muntasir, doguwar tsaki ya ja, bai yi magana ba dan kansa ke wani irin sara masa, har bibbiyu yake gani. Ga wani haushin Yasmin yana ji. Ita kuwa ta rakuɓe tsoronta kada ya haɗa ta. Cikin muryar kuka da kisa ta ce, "My friends, please." Kai tsawar da Yarima ya mata ne ya saka ta yin tsit. Ikon Allah ne kawai ya kawo su gida. Yanayin parking ɗin Yasmin ta fito ta nufi ciki. Shi kuwa fita ya yi zuwa masjid saboda ana kira magariba. Yasmin kuwa duk ta ji babu daɗi, dama ta sani da ma ta sani bata je ba. Gashi Yarima na ta fushi da ita. Jiki a sanye ta wuce toilet ta yi wanka haɗe da alwala. Ta zo ta yi sallah, bata bar gun ba sai bayan isha'i. Duk jikinta take tana jin shi wani iri, ga yunwa tana ji, amma ba abinci ne a gabanta ba, burinta Yarima ya sauka daga ɗaukin zuciyar da ya hau. Tunda ta san ba shi ma bai ci abincin ba.
Tashi ta yi ta saka kayan bacci, ta feshe jikinta da turare, ta nufi part ɗinsa. Shi ko bai dawo gidan ba sai bayan isha'i, sai da zuciyarsa ta rage raɗaɗin da yake masa, amma dai fuskar nan tasa a ɗaure. Bedroom ɗinta ya wuce ya yi wanka. Bayan ya shirya ya zo ya kwanta rigingine ya lumshe ido, babu abin da yake gani a zuciyarsa sai Muntasir na ma prince ɗin shi leƙi. Ƙarar buɗe ƙofar ya saka shi buɗe idanuwa, ya ga Yasmin ce, maida su ya rufe. Ita kuwa tana shigowa ta faɗa jikinsa ta saki kukan shagwaba. Yana jin ta tsaf ya yi mata banza, wanda yanzu haka wannan shagwaba tata tana tado masa sha'awa. Dama yau ya sha alwashin karɓan haƙƙinsa. Wannan abun da ya faru ya saka shi fasawa. Ita kuwa jin ya yi shiru alamar ba zai ce komai ba, sai ta kama tarin ƙarya da kukan kisa. Da sauri ya buɗe idonsa ya riƙe mata hannu haɗe da cewa, menene kike so? Faɗa mun, baki da lafiya ne? Na kira dakto. Cikin shagwaba ta ce, ba kai ba ne kake fushi da ni? Hannunta ya saki ya juya mata baya. Ko da ta ga haka sai ta fara yi masa wasu irin abubuwa masu wuyar faɗi a jikinsa. Tuni ya saki layi ya biye mata suka ci gaba da romansin ɗin juna. Daga nan komai yakan kama, wanda Yarima har da su sambatu, amma fa Yasmin ta ji a jikinta dan Yarima namiji ne ba kaɗan ba. Bayan sun samu natsuwa tana ji a hankali ya ce, my princess, me yasa kika tsaya wannan sakaran ya yi miki liƙi? Kina matar aure, hakan ya dace? Cikin ladabi Yasmin ta yi masa bayani tun sadda suka haɗa ido da shi, ya mata murmushi har zuwa sadda ta ga ya yi mata liƙi. Ajiyar zuciya ya ce, shikenan, daga yanzu niƙab za ki riƙa sakawa in za ki fita, sai in muna tare ne mu fita baki saka niƙab. Gobe gun dina kafa ta kafarki. Murmushi ta ce, to nawa. Hakan yayi, hakan ni ma yayi. Da na niyan gobe ba zan je dinar ba. Hancin ta ya ja ya ce, to ba za ki je ba. Ita ma hancinsa ta ja ta ce, ai my friends ina baya magana biyu. A hankali ta ce, oh yaya, wallahi Salim na da hankali. Ji yadda a sauƙaƙe maganar da ya maka ya saka ka sake sa da kai ɗanyen aiki. A jiya zuciya ya rema ya ce, haka ne gaskiya ya yi kaifin tunani. In Maryam ce ba za ta iya ba. Ni kaina daga baya na gane gara da na haƙura kawai. Firarsu suka ci gaba dai kamar babu abun da ya taɓa shiga tsakaninsu. Daga hakan bacci ya awon gaba da su. Washe gari bayan sun gama shirin su, Yasmin ta riƙe jikarsa don ta yo masa rakiya. Suna hanyar zuwa faɗin Amme sai ga Maryam ta fito. Tsayawa ta yi ta gaida su haɗe da zolayar Yasmin tana cewa shine jiya babu ban kwana ta suka je gidan Hajiya Babba, can ta zo ta ce a kira su. Yasmin ta ji a gabanta ya faɗi, amma sai ta daƙe. Yarima kuwa ɓata rai ya ce, my friends, mu je kira. Mu je kiran gun mota ba za mu je ba. Da sauri ta katse sa da cewa, a'a yaya, mu je please, babu matsala insha Allah. Kallon ta yi dan dama saboda ita ya fasa zuwa, amma ganin ta ce su je ba musu suka shiga falon Amme. Kan kujera suka samu Hajiya Babba zaune, ga kayan marmari a gabanta da drinks da breakfast. Su Amme da Hajiya Rahama a gefe da alama sun gama gaishe ta. Fuska babu yabo babu fallasa ta amsa sallamar su. Nan da suka gaishe ta a mutunce. Kallon Yasmin ta yi ta ce, ke zo nan. Ba musu Yasmin ta je ta ga me za ta mata. Wata ‘yar kwalba ta bata ta ce, ungo ki riƙa shafawa da dare da safe ko ina a jikinki har da bisa cikin, insha Allah namiji zaki haifa. Ta faɗa tana washe baki. Kicin kicin da fuska Yarima ya ce, oh Hajiya, ni dai duk abin da Allah ya ba mu ina so, ai albarka ake so ba wani mace ko namiji ba. Ni wallahi a zaɓi na ma na fi son na haifi mace. Cikin mamakin sa Hajiya Babba ta yi masa dakuwa ta ce, karɓi nan gidanku na ce, to namiji za a haifa insha Allah. Su Ammi dai ba su tanka ba, amma sun san abin da ta faɗa bai dace ba ko a musulunci. Yarima ko tashi yayi ya kalli Yasmin ya ce, my honey, mu je kin ji? Ɗaki Hajiya Babba ta yi ta ce, aikin banza, ke kuma ki yi abin da na ce, yar hucin kirɓaɓɓu, wai huci. Shi dai Yarima bai ce komai ba, suka yi ficewarsu suka bar faɗin. Da dare kuwa haka Yarima da Yasmin suka yi wanka tare, kaya iri ɗaya, suka tafi gun Dina, yana leƙe da abarsa, kuma har sai da Muntasir ya zo har gun da suke zaune ya ba su haƙuri akan abun da ya faru jiya. Yarima ya ce babu komai ya wuce. Haka aka ce aka sha, ango da amarya su ma sun sha sun yi kyau, haɗe da shan picture kala-kala da bidiyo har aka tashi. Washe gari da misalin ƙarfe 11 Ɗaruruwan jama'a suka shaida ɗaurin auren Sagir Ismail Khalid da amaryarsa Ahmad Taslim Ahmad akan sadaki 100,000. Taro ya tashi lafiya. Haka fa su Yasmin suka yi ta hidima da jama'a har dare aka kawo wa Sagir amaryarsa. Yasmin daga gaisuwa babu abin da ya sake shiga tsakaninsu da Hajiya Babba, kuma magani Yarima ya karɓe ya zubar. Salma ce zaune a bedroom ɗinta wannan ɓangaren. Salma ce zaune a bedroom ɗinta, ta yi wa wayarta ƙuri da ido, ga nan bash tana so ta kira amma kuma tana jin nauyi. To in ma ta kira sa ta ce masa me? Tabbas ta san tana son Bash akan waɗannan dalilan. Na farko, ita dai yanzu ta san ba budurwa ba ce, ta rabu da budurcinta a sanadiyar lesbian, duk wanda zai aure ta ba ta da daraja a gunsa. To, lallai kam. Yanzu dai tana ji in ta auri Bash to kan ta san ba zai goranta mata ba saboda gar ta san gar za a zauna lafiya insha Allah. Sai dai me, ita gaskiya ba za ta sake furta wani ɗa namiji kalmar so ba da sunan tana son sa, saboda ta ga darasai a wurin Yarima. Wata zuciya ta ce, to ki amfani da damar ki ta ƴa mace ki janyo hankalin Bash mana akan ki cikin jin daɗi. Ta ce yes. Nan ta yi chilling, ta ji daɗi sosai matuƙa. A nan ta yi calling ɗin Bash. Bash da ke kwance ɗakinsa da ke saurin gidansu, kafin ya fita gun aiki ya ji wayarsa na ringing. Dubawa ya ga baƙuwar namba, kamar kar ya ɗaga sai kuma ya ɗaga ya sallama. Jin muryar mace ce ta ce, "Salam Bash, ya kake?" Lumshe ido ya dan ya ji daɗin muryar, sai dai ya san kowace ce ta san sa. Gabansa ya faɗi da ya tuna abubuwan da ya yi a baya. Kila ma cikin abokan watsewarsa ne wata ta kira sa. Muryarta ta katse sa da cewa, "Hello, kana ji na?" Da sauri ce, "Eh, ya gida? Amma ban gane mai magana ba." Murmushi dai ta ce, "Salma ce." Cikin mamakin kiran ta ce, "Ranki ya daɗe, kwana biyu." Ta ce, "Alhamdulillah, dama na kira ka ne na baka haƙuri da kai da Yarima akan abin da muka ma. Please Bash, ka ce yayi haƙuri. Tabbas wallahi na tuba, na gane rayuwa ba ta da tabbas, yanzu lahira ta nake nema ta yi kyau." A jiya zuciya Bash ya ce, "To alhamdulillah, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Gaskiya na ji daɗi kuma insha Allah zan gaya masa." A hankali ta ce, "Okay, sai an jima." Da sauri ya ce, "Wannan nambar ki ce?" Cikin jin daɗi ta ce, "Eh, new SIM card ɗina ne." Ya ce, "Okay, to na gode." Suka yi sallama. To wannan kenan. Bash kuwa ajiye wayar yayi a fili ya ce, "Oh wallahi da yarinyar nan za ta so ni da na aure ta, saboda gani har ita mun shiryu. To ina ganin anya za ta so ni, duk da ni yanzu ba za a kira ni talaka ba, ina da rufin asiri na, ita kuma 'yar masu kuɗi ce." Wata zuciya ta ce, Sai ka gwada tukun, in ba son ka take yi ba sai ka haƙura, in kuma ka ga akwai haske sai ka saka kanka." Sai bin namban ta ya duba a WhatsApp ya ganta amma ba ta online. Murmushi ya kashe wayar ya kulle datar. Ita dai Salma a nata ɓangaren bayan sun gama wayar ta duba ta ga yana WhatsApp amma baya online. Addu'ar ta Allah ya sa bukatan ta biya. Yasmin ce a kicin tana girka wa Yarima tuwo don yana da son abincin gargajiya. Har ta gama komai, miya za ta kaɗa sai sauri take saboda ya kusa dawowa. Tana cikin kaɗa miyar ta ji an yi hugging ɗinta ta baya. Murmushi ta yi don ta san Yarima ne. Kansa ya aza bisa kafaɗar ta ce, "Maman baby, yunwa nake ji." A hankali ta ce, "Sorry babyn daddy, yanzu za ka yi lunch, shi ma babynka yunwa yake ji." Ta ya ta yi suka kwashe komai suka kai a tsakiyar falo suka ajiye, saboda Yasmin ba ta son zama a dining area. Serving ɗinsu ya yi suka fara ci, santi yake yi tana masa dariya. Turo ƙofar aka yi, juyowa suka yi, Hajiya Babba ce ta shigo. Hararansa ta yi ta ce, "To shanyayye mijin." Ta ce, "Kana nan ka kafe ta, to ni ta tafi gida, sai in matar taka ta haihu zan zo insha Allah. Zan ai to ni zan tafi gida, sai in matar taka ta haihu zan zo." Murmushi Yarima ya ce, Hajiya kenan, kin manta ai kafin ta ce nake a yin abu, don haka sai ki kira ni mijin kafin ta ce ko." Tsaki ta harare sa haɗe da kallon Yasmin wacce kanta ke duke, ta ce, "Ke ban san munafunci, ni na tafi gida, sai kin haihu tukun zan dawo. Kin wani duke kai, kina wani shafa magani, da ma dai kina shafa maganin da na baki ko?"
Da sauri Yasmin ta ɗago fuska a sake ta ce, "Eh, Allah ya tsare ya kai ki gida lafiya, a gaida Alhaji Tsoho." Hajiya Baba ta ce, "Duk za su je, na san murna kuke zan tafi ko? To ai zan dawo." Da sauri Yarima ya ce, "Please kada ki zo, kin ji?" Baki buɗe take kallon sa da mamaki, wai kada ta zo. Oh, cikin faɗa ta ce, "Kada na zo ko? To sai na zo, aikin banza aikin wofi. Babu yadda kuka iya da ni, dole a ƙyale ni zuwa kuwa sai na zo. Na gyara wa marasa ji zama." Tana faɗin haka ta fita fu ta bar gidan. Murmushi Yarima a fili ya ce, "A ga yadda can daidai, wallahi na ji daɗin tafiyarki, wallahi kin zo kin tsaya wa mutane gaba da ikonki." Rufe masa baki Yasmin ta ce, "My prince, idan ta ci abincin, idan ta ji ka fa, dan Allah ka bar wannan magana, ba na son abin da zai ai." Saurin shiru suka yi. Saboda haka idan ka ci abincin ka ƙoshi, saka min tausa na yi bacci ko? Kallon sa haɗe da ƙauna ya yi mata ya ce, "To maman baby, maman baby na, ba dai baby mu ne ya matsa a mikile tausan ba ko?" Cikin shugaba ta ce, "Eh." Abincin sai da cinyewa, Yasmin ta kira kuyangunta suka gyara gun. Kan kujera ta je haɗe da hayewa saman cinyar Yarima ta ce, "Yaya, zan ci nama gashashe." Kanta ya shafa ya ce, "Ai yanzu ƙarfe 4 ba ta yi baki, bari sai ta yi kinji a lokacin an gama." Ihu ta saka ita wallahi a'a, yanzu take so. Ko bai san cewa in mai ciki na son abu ba ba ta ba, cikin zai iya zubewa. Ta masa ƙarya. Shi ko gogon duk ya ruɗe, sai rarrashin ta yake tana ƙara botsare masa. Ana cikin haka ya Sagir da Salim suka shigo yana riƙe da hannunta. Wayyo, ya Sagir da Taslim suka shigo yana riƙe da hannunta suka yi sallama. Amsa sallamar Yarima ya ce, "Aha, amarya ke ce da kanki?" Murmushi Taslim ta yi ta ƙwace hannunta daga na Sagir saboda ta ji nauyin Yarima. Zama suka yi, ya Sagir ya kalli Yasmin da kanta ke saman cinyar Yarima ya ce, "Maman bebi, ya bebin mu? Na ga kin yi shiru, me kike so?" Murmushi Yasmin ta yi ta ce, "Ba komai ya Sagir, ba kai fushi da ni ba? Na so in shiga ɗazun wallahi." Yarima ya katse ta da cewa, "Wallahi broda, rigima take ita, a dole nama za ta ci gashashe. To yanzu ba a gama ba, shine nake ta aiki rarrashe." Taslim ta ce, "Oh gaskiya my man, ka je ka samo mata saboda bebin mu, ka san masu ciki ana son a ba su abin da suke so da wuri." Murmushi Sagir ya shi da Yarima suka ce, "Bakin ku ɗaya ko?" Yasmin ta ce, "Eh mana, ai mun zama twins yanzu ni da Taslim." Taslim ta ce, "Haka ne antinmu." Ya Sagir ya ce, "To ni dai bara na je da kaina nemo mishi yanzu, ba ma zan yi aiki kowa ba." Taslim ta ce, "Ye yauwa, ko kai fa?" Tana murmushi. Yarima da Yasmin na kallon su suna jin daɗin yadda suke ƙaunar su haɗe da son gudan jinin su tun kafin ya zo duniya. Tashi Sagir ya kalli Taslim ya ce, "Baby, mu je ki raka ni gun mota ko?" Maki kafaɗar ta yi. Murmushi ya kalli Yasmin ya ce, "Antinmu, kin gani ko ta ƙi mun rakiya, baccin ke har mota kike raka yaya." Murmushi Yasmin ta yi ta ce, "Anti Maryam, ki raka shi kin ji?" Babu musu ta tashi tana turo baki. Yarima da Anti Maryam, Anti Amarya, okay, Anti Amarya, ki raka shi kin ji? Babu musu ta tashi tana turo baki. Yarima da sai yanzu ya ankara, kan Yasmin ya shafa ya ce, "Oh, kin koya mata shagwaba da turo baki ko?" Murmushi ya Sagir ya ce, "To ta kyauta ai, saboda ina son hakan." Bai jira amsar su ba suka fice shi da Taslim a tare. To duka dai a nan za mu dakata, sai a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya, wato littafi na 8. Ya za a yi? Sai ku yi haƙuri da yadda ake kawa saboda yanayi ko yadda labarin yake zuwa muku, haka za ku yi haƙuri da shi, ku yi haƙuri.